Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ke kaɗai zana iya cewa zinariya, a mata kyau da asali ban ga kamar ki ba.
Bismillahirrahmanirrahim. Masauraro, barkanmu da warhaka, da fatan kun sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Har yanzu muna cikin littafin Kece Sila, wallafar Aisha B. Nasir. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce Dalin Nafisa ta kira yayan nata Dalin Alamin, inda take ba shi labarin sabon saurayin da ta yi. Alamin dai sai faman ƙyaƙyata mata dariya yake yi. Dalin ta ce, "Ya Amin, ina zargin Anti Safiya ta faɗa maka gaskiyar lamarin. Darabanka da kai dariya haka har na mance." Ta faɗa cike da matuƙar mamaki. A hankali ya ce, "Wanne gaskiyar lamari Safiya za ta faɗa min?" Dalin ta ce, "Na san dai kafin na tafi ta ce min tana son ka, kuma tana so ta faɗa maka, sai dai ya Arfat ya yi mata katanga da faɗin hakan. Kuma ta damu da kai sosai, amma na yi mamakin ma da ba ta faɗa maka ɗin ba har yanzu." Lamshe ido ya yi jin an taɓo masa inda yake masa ƙaiƙayi ya ce, "Haka ne Safiya," ya ce, "wallahi ita ce silar annashuwar da kika ji ina yi. Amma ba wannan ba, ba ni labarin sabon saurayin naki." Dalin har ɗan gyara zama ta ce, "Amma fa labarin na da tsayi. Ka tabbata babu abin da kake yi?" Ya yi jim ya ce, "Eh to, ina aiki yanzu, amma idan na koma gida sai na kira ki." Ta ce to, daga haka suka kashe wayar. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Alamin ya kalli Halifa da ya ci gaba da aikin shi. Jin Alamin ya ce Safiya ce silar annashuwar tasa. Shi ma Alamin ya ci gaba da nasa. Halifa ya ɗan ɗaga kai. Lallai amarya ta cancanci babbar kyauta da ta yi nasarar saka wannan angon nata nishaɗi. Alamin ya yi dariya sosai. "Ah, na mance na faɗa maka, wai ka ji Dalin ta yi saurayi." Nan da nan murmushin da ke fuskar kan Amin ya ɗauke. Lokaci guda ya tsuke fuska ya kuma ɓata rai. "Ban gane ba." Alamin bai ɗago ba kuma bai fasa yin abin da yake yi ba ya ce, "Eh, haka ta ce min, kuma da alama tana son shi. Kaga kai ma sai ka fidda mata a haɗa ku lokaci ɗaya a aurar da ku. Kar ka zama tuzuru ka rasa matar aure." A firgice kamar wanda aka tsira wa allura ya miƙe yana huci, fuskarsa ta haɗe har zufa yake yi, ya fita da sauri gudun kar Alamin ya gane halin da yake ciki. Alamin kuwa ban Halifa ya da kallon zargi, amma sai ya ci gaba da aikin shi kawai, saboda aikin da suke yi yana da matuƙar muhimmanci, saboda business ɗinsu yana ƙara bunƙasa. Yanzu suna son buɗe wani ƙaramin reshe ne a Lagos. Har Alamin ya kammala abin da yake yi, amma Halifa bai dawo ba. Ya wuce gida kasancewar an kusa sallar magariba. Alamin sanda ya ƙarasa gida yana fakin motar Ramadan na kunno kai cikin gidan. Alamin ya kalle shi da ƙasƙanci da haushi ya kuma taɓe baki. Ramadan ya yi fakin ya fito gami da ƙarasowa gurin Alamin wanda har ya juya ya soma tafiya. Ramadan ya taɓo shi ta baya. "A'a Alamin, ba ko gaisuwa?" Ya faɗa yana miƙa masa hannu. Alamin ya kalle shi sama da ƙasa sannan ya juya ya yi gaba. Ramadan ya ƙaraso da hanzari ya ƙara dafa shi a karo na biyu. Alamin ya ce, "Oh Ramadan, please, kar ka ɓata min rai mana. Ina cikin farin ciki yanzu don Allah." Ramadan ya ce, "Haba Alamin, kawai ina so ka taya ni murna ne saboda business ɗina sai bunƙasa yake yi. Haba mana, kusan wata ɗaya bana gidan nan, amma ko cigiya ta baka yi ba, wannan wani irin abu ne?" Alamin ya ji surutun nashi ba abin da zai tsaya ji ba ne, shi yasa ya yi gaba abinsa. Da sauri Ramadan ya je ya sha gaban Alamin. Alamin ɗaure fuska cike da fusata ya ce, "Ramadan, dan Allah." Daga haka ya bi gefen shi ya wuce. A ransa yana jin haushin yadda Ramadan ya tara dukiya sosai kuma ya fi shi sanin kan business wanda dukkan dukiyar da suke juyawa tasu ce. Safiya kuwa tana zaune a bakin madubi ta nannaɗe kanta da ɗan ƙaramin towel saboda ba ta son saka masa ruwa.
Sannan ta ɗaura wani ma a jikinta, da alama fitowarta kenan daga wanka. Ya iso bakin ƙofar ɗakin, ita kuma tana ƙoƙarin shafa mai a bayanta, amma hannun nata ya ƙi kaiwa, sai ƙoƙari take yi. Takowa ya a hankali ya ɗora hannun shi akan nata. Ta madubin ta ɗaga idonta ta gan shi, sannan ya sakar mata lallausan murmushi. Cike da kunya ta sauke idanun nata. Alamin kallonta kawai yake yi kamar zai cinye ta. Ya ɗauki man ya matsa ya fara shafa mata a hankali. Safiya ta yi shiru tana ɗan numfashi, ba don yadda take jin kunyar shi ba da ta ture shi ta gudu. Sai da ya gama shafa mata yadda yake so a bayan nata, sannan ya kalle ta, wanda ita kuma ta sunkuyar da idanunta yayin da gashin idonta suka sauka akan fuskarta cike da jin shauƙin ƙaunar matar tasa. Ya ce da ita, "Bari na je na ɗan watsa ruwa na dawo. Kin san dama na faɗa miki da wuri zan dawo." Take gabanta ya yanke ya faɗi, shi kuma ya fita yana ɗan murmusawa. Safiya ta shirya cikin wani las ruwan madara, ta yi kyau sosai, ta kalli kanta, ta ga har wani ɗan haske ta yi. Ta fito falo, da kamar ta shiga ɗakin shi, amma sai ta fasa ta sauka ƙasa. Tun bata ƙarasa sauka ba, Safra ta shigo da alama ranta ɗan ɓace yake. Sai dai ganin Safiyanta ya sa ta murmusawa, ta ƙaraso ta rungume ta. Safiya ta ce, "Ash, wayo Safra." A tsorace Safra ta kalle ta. "Menene antina, na bige ki ne?" Safiya ta girgiza kai, "Ba na jin daɗin jikina ne." Safra ta ɗan kalle ta. "Amma wallahi anti Safiya, baki yi kama da mara lafiya ba. Kin ganki kamar yau aka ɗaura aurenki da ya Amin kuwa?" Safiya ta ɗan diriri ce don ta kawar da maganar, yasa ta ce, "Me yasa ɗazu na ga kin shigo ranki a ɓace?" Safra ta ja Safiya gefe suka zauna, sannan ta ce, "Wallahi anti, wannan Ramadan ɗin nan ya takura min." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Lokacin da Alamin ya fito daga wanka sai ya yi kiran Dalin. Nan da nan kuwa ta ɗauka, sai da ya ɗan tsokane ta har ta yi fushi za ta kashe wayar, sannan ya ce, "Haba tattabara ta, ki yi haƙuri ki bani labarin Habibin naki mana." Dalin ta ɗan dara sannan ta ce, "Ya Amin, ba maganar wasa don Allah." Ya jijjiga kai ya ce, "To shikenan, na yarda ba wasa." Ta yi ajiyar zuciya sannan ta soma faɗa masa labarin barista. Daga sanda suka haɗu zuwa lokacin da suka fara soyayya. "Ya Amin, yanzu ya ce yana so ya gabatar da kanshi a gun manya bayan ya dawo daga tafiyar da zai yi nan da sati 2." Alamin ya yaba da hankalin barista a yadda Dalin ta siffanta shi. Don haka ya ce, "Babu matsala, zan yi wa uncle da Abba magana. In ya so sai su fara magana da uncle ɗin a can kawai." Daga haka suka yi wa juna sallama, kowannensu yana cikin farin ciki. Safra kuwa cike da damuwa ta ce wa Anti Safiya, "Akwai abin da ke damuna wallahi." Safiya ta kalle ta da kulawa sosai. "Faɗa min Safra, ko menene, insha Allah zan yi ƙoƙarin shige miki gaba, in dai bai fi ƙarfina ba. Kin san bana son ganin ku cike da damuwa. Komai da nake yi ina yin shi ne don na sama muku farin ciki." Safra ta sauke numfashi. "Ina tunanin fa ina son ya Halifa." Safiya ta kalle ta cikin tsanaki sosai da ɗimbin mamaki. Ta jinjina kai tare da jinjina maganar da Safran ta faɗa mata. Ta ɗan dafa ta. "Safrata, wannan lamarin babba ne. Ni dai shawarar da zan baki shine, ki yi ƙoƙari ki danne son da kike masa, kar ki nuna masa, amma ki ɗan yi ƙoƙarin kyautata masa. Matsalar ni ban san abin da ke zuciyar shi ba. Kuma ki saka abu ɗaya a ranki, in dai Halifa Allah ya rubuta mijinki ne, to babu makawa sai ya zama ɗin." Safra ta ɗan gamsu. Alamin da ya saurari dukkan abin da suke faɗa ya yi kamar bai ji ba, ya ƙaraso inda suke yana murmushi. Safra ta ce, "Anti Safiya, bari akwai abin da zan je na yi." Ta miƙe, duk suka bi ta da kallo. Alamin ya lula duniyar tunani. Na farko ya tabbata Safra na son Halifa da gaske. Na biyu kuma yana zargin Halifa yana son Dalin shi ma. Sai dai kuma gashi Dalin ta samu wanda take so. Masu cewa Halifa ya nuna wa Safra so, ina tunanin ba ku fahimta ba. Ko a baya bai taɓa nuna wata alama da za ta ce yana son ta ba. Kawai dai shi mutum ne mai faran-faran da kowa. Amma mai sauraro, idan ka lura ma ai ya fi nuna wa Dalin kulawa fiye da Safra, wanda ita kuma Safra saboda yadda suke hira da kuma yadda wani sa'in suke fita tare ya sauke ta a makaranta ya sa ta fara son sa. Amma Halifa ai bai ce yana son ta ba. Yanayin shi ne kawai a haka. Wasu abubuwan sai ka ci gaba da sauraro na sannan zaka fahimta.
Alamin tunanin da yake ta yi kenan. Kwatsam sai tunanin Arfat ya faɗo masa. Ko ina ya shiga? Don rashin dawowar Arfat ɗin har yanzu ya fara damunsa, yana zargin kamar akwai matsala. Ya sauke numfashi kaɗan game da kai dubansa gun matar tasa da ta ci ado ta yi kyau sosai. Ya maso kusa da ita kaɗan ya kalli TV ɗin da take kallo, wanda ya tabbata hankalinta ba a nan yake ba gaba ɗaya. A hankali ya ce, "Kin san jibi za mu yi tafiya, kuma gashi takardar da nake ta nema ta ɓata a ɗakina. Na jima ina duba ta ban gani ba, ko za ki taimaka min?" Ba tare da Safiya ta kawo komai a ranta ba ta ce, "Mu je mana, sai na taya ka dubawa." Suka hau sama, tana shiga ɗakin ya sa makulli, wanda ita bata ma lura da hakan ba. Ta tsuguna gami da buɗe durawa tana ɗan duddubawa. "Ya Amin, ya kalar ta take?" Ya ce, "Za ki ganta, ita kaɗai ce a cikin fayil ɗin." Ta ce, "To." Sannan ta ci gaba da dubawar. Ta ce, "Ya Amin, gaskiya ba kaɗan ba na ji daɗin yadda business ɗin nan naka ke bunƙasa a haka. Insha Allah nan ba da jimawa ba za ka cika burinka." Ta bayanta ya ƙaraso a hankali gami da riƙota. Ta miƙe tsaye, ya yi mata nuni da ta zauna. Babu musu ta zauna ɗin. "Safiya ta, aike ce sila." Da matuƙar jin daɗi ta yi murmushi. A ɓangaren Darling kuwa, yadda suka yi da Alamin ta faɗa wa barista, kasancewar shi ya nemi ya zo ya gabatar da kanshi a gaban manya. Barista ya ce, "Ok Fina, amma kin san yanzu akwai tafiyar da zan yi. Zan yi kamar sati 2 sannan na dawo. Idan na dawo sai na je na gabatar da kaina, daga nan kuma mu sha biki da izinin Ubangiji." Darling ta yi ‘yar dariya kaɗan. Halifa kuwa yana zaune a ɗakinsa ya haɗa kai da gwiwa, ga wayarsa a gefensa. Ya sa hannu ya sake jawo ta a karo na biyu. Ya danna lambar, ya yi dialing. Abin da ake faɗa masa dai shi aka ƙara faɗa mar, cewar wayar a kulle take. Ya dire wayar cike da ƙunar rai da tarin jin haushin mahaifin nasa. Kashe gari, kasancewar Alamin bai tashi da wuri ba, sakamakon raba dare suka yi suna soyewa da Safiyan tasa. Hakan ya sa Halifa ya riga shi zuwa ofis. Alamin ya samu Halifa a zaune. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san duk a birkice yake, da alama bai sami isassun bacci ba. Al'amin ya zauna a gaban shi suka yi musabaha, daga nan kuma sai shiru ya biyo baya. Halifa ne ya soma cewa, "Yanzu ya tafiyar tamu ta gobe?" Alamin ya ce, "Tana nan insha Allah. Na gama haɗa komai, gobe yanzu muna hanyar Legas." Alamin ya ce, "Jiya Darling ke ce min saurayinta zai turo." Ai Halifa ji yayi wata irin muguwar ƙwarewa. Tare ya soma yi babu ƙaƙƙautawa. Alamin ya kalle shi cike da zargi, dama yana sane ya faɗi hakan, don yana so ya tabbatar da ko da gaske ne Halifa yana son Darling. Abu kamar wasa, Halifa ya soma amayar da abincin da ya ci sanadin ƙwarewar da ya yi. A gigice Alamin ya yi gunsa yana jijjiga shi, sai kuma ya yi saurin ɗauko waya ya yi kiran ambulance. Bayan wasu awanni yana kwance a gadon asibiti, lokaci guda ya fige kamar wanda ya yi wata guda yana cuta. Alamin na gefen shi cike da ɗimbin nadama. Sam sai ya ji bai kyauta ba, ko kaɗan. Don tabbas da Halifa ya rasa ransa sanadin shi, to ba zai taɓa yafewa kansa ba. Likita ya shigo gami da miƙa wa Alamin takardar sallama don ya samu sauƙi, duk da akwai rashin kuzari a tare da shi, don ba su so su sallame shi ɗin ba sai gobe, amma ya matsa kasancewar in dai fannin aiki ne baya wasa. Ko da suka taho hanya, Alamin ya yi ta masa magana, amma sam bai furta masa komai ba, wanda tun lokacin da ya farka ya ƙi masa magana. Tabbas akwai alamun wani abu na damunsa, don sai huci yake yi shi kaɗai. Bayan sun ƙarasa gida, Halifa ya ce, "Sai Allah ya kai mu goben, saboda ina buƙatar hutu yanzu." Alamin da gamsuwa ya jinjina kai, sannan kowannensu ya yi ɓangarensa. A matuƙar rikice haɗi da mummunan tashin hankali, Halifa ya shiga ɗakin nasa kamar wanda aka yi wa bishara da mutuwa. Ya yi saurin ciro wayarsa aljihu ya kuma kiran lambar baban nasa, wato uncle, amma duk da haka bata shiga ba. A fusace ya yi cille da ita, ta yi ƙasa gami da ragargajewa. Da zafin rai ya ce, "Impossible." Ya zauna sai huci yake yi. Zuciyar tasa kamar ta faso ƙirjinsa ta fito saboda matuƙar baƙin cikin da yake ciki. Sam farin ciki ya gagare shi. A ɓangaren Alamin kuwa, yana shiga falo wayarsa na ringing. Ganin sunan uncle ya sa shi ɗauka, suka gaisa, sannan uncle ya ce, "Alamin, na ji labarin Darling ta fidda miji ko?" Ba tare da Alamin ya kawo komai ba ya ce, "Eh uncle, ta fidda miji. Sai dai da yake zai yi tafiya, in ya so idan ya dawo zai zo nan gurin naka ya fara gabatar da kanshi."
Uncle ya yi jim na tsayin lokuta, har Alamin ya yi tunanin ko ya kashe kiran ne, sai ya duba amma ya ga yana kai. Alamin ya ce, "Uncle, ko akwai wani abu ne?" Uncle ɗin ya yi ɗan gyaran murya, sannan ya ce, "A'a, babu komai Al'aminu." Daga haka suka yi sallama. To, daren yau ma Alamin da Safiya sun soye iya soyewa. Ramadan na kwance a ɗakin shi, ya yi rigingine yana tunanin Safra. Wannan yarinyar da alama so take ta haukata shi. Sai dai ya sha alwashin ko ta halin ƙaƙa ne sai ya aure ta. Yayin da Dalin da Barista suka kwana suna soyayya a waya. Kasancewar gobe ne tafiyar tashi Egypt, inda ya faɗa mata a nan ne dangin shi da iyayen nasu suke. Wanda ba don makarantar da za su koma ba da Dalin ta bi shi ta gaida manyan shi. Kashe gari Alamin ya shirya tsaf yana ƙoƙarin saka links ɗin hannun rigar shi. Safiya ta shigo ɗakin nasa. "Ya Amin, na kammala breakfast. Ka sakko ka ci kafin ka wuce," ya ce da ita to. Cike da walwala da farin ciki suka kammala cin abincin tare da ɗimbin ƙaunar junansu. Ba tare da sun ankara ba suka ga mutum a kansu. Kallo ɗaya Safiya ta yi mata ta ɗauke idanunta. Sophie ta zagaya gefen Alamin wanda hannun shi na riƙe da hannun matar tasa da iya yi ta ce, "Ya Amin, ashe tafiya za ka yi, shine na zo mu yi sallama. Ka ga nan da wasu kwanaki ni ma matarka ce." Wani mugun kallo ya yi mata wanda ya saka ta shan jinin jikinta ya ce, "Wai baki iya sallama ba ne sai ka ce ba 'yar musulma ba?" Ba musu Sophie ta koma ta yi sallama. Ta dawo don ba ta so Al'amin ya ce ya fasa auren nata sanadin hakan. Suka amsa mata sallamar tata. Safiya ta ɗan murmusa ta ce, "Takwarata, ya kika tashi, ya gida?" Sophie ta yi yaƙe ta ce, "Lafiya ƙalau. Dama sallama na zo mu yi. Allah ya kiyaye hanya." Daga haka ta juya ta yi waje. Alamin ya bi ta da kallon ƙyama. Ita dai Safiya bata ce komai ba. Sophie ta fita tana tunanin me yasa Alamin ya ce zai aure ta in dai ba son ta yake ba. Ko dai akwai abin da yake ɓoyewa ne. Ta ji a jikinta tabbas akwai matsala tunda ko abbanta ma ba san auren nasu yake ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.